Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Babbar magana, tsokacin Malam Aminu Daurawa kenan akan kisan da waɗannan 'yan ta'adda suka yi wa matar aure da 'ya'yanta guda shida, wanda a yanzu haka Malam Aminu Daurawa ya fito ya yi wani tsokaci akan wannan batu, wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo domin ka ji abin da Malam Aminu Daurawa ya bayyana, domin ya fito ya yi wata magana mai mahimmanci wanda duk wanda ya tsaya ya saurara zai tabbatar da cewa tabbas ilimi yana da amfani. Haka zalika kuma Malam Aminu Daurawa bai ji daɗin wannan abin da ya faru ba. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu saka muku cikakken bidiyon nasa, domin ku saurara ku ji abin da ya bayyana a halin yanzu akan wannan kisa da waɗannan miyagun mutanen suka yi wa matar aure tare da 'ya'yanta a unguwar Ɗorayi a jihar Kano. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu babban malamin addinin Musulunci wato Sheikh Aminu Daurawa ya fito ya yi tsokaci a kan kisan kan da waɗannan mutanen suka yi wa matar aure tare da 'ya'yanta guda shida a jihar Kano, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun fito sun bayyana cewa kamata ya a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan waɗanda suka aikata wannan mummunan al'amarin. Sai dai kuma Sheikh Aminu Daurawa ya fito ya yi wani cikakken bayani mai mahimmanci wanda idan ka tsaya ka saurara tabbas sai ka girgiza da wannan magana tasa. Inda a yanzu haka ga wannan bidiyo na sa ka saurara ka ji abin da ya bayyana dangane da wannan lamari. Muna fatan Allah ya ji kan waɗannan bayin Allah, ya sa kuma aljanna ce makomarsu. Su kuma waɗannan Allah ya yi musu abin da suka yi wa waɗannan mutane. Ga cikakken bidiyon ka saurara ka ji abin da ya bayyana. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Kafin mu fassara wannan aya, mu ji saƙon da take ɗauke da shi ga maza da mata. Jiya mun kwana cikin baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa. Na so a ce an fara wannan wa'azin ƙarfe 10 daidai da aka faɗa, amma baccin ma bai zo ba. Saboda labari da na samu daga Kano, 'yan Hizba suka bugo min da hotuna da komai, yadda wasu yara 'yan ta'adda suka shiga gidan wani bawan Allah suka kashe masa mata mai suna Fatima da 'ya'yanta guda shida, maza da mata. Wannan abin idan ka fassara shi a kanka, kai ne yanzu ka koma gida daga gurin lacca ko daga ofis ko daga gona ko daga makaranta ko daga gurin aiki, ka je ka tara an shimfiɗe maka matarka da 'ya'yanka ga baki ɗaya, wani ɗan ta'adda ya zo ya yanka maka su, har ya zuba wasu a cikin rijiya. Wannan abu na rasa yadda zan iya suranta shi a cikin kwakwalwata. Sai na yi tunani, ai Fir'auna ya yi irin wannan, amma sai na ga na Fir'auna bai kai munin wannan ba, domin Fir'auna baya yanka maza. Fir'auna a wato baya yanka mata, maza ike yankawa. Yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum. Allah ya ce Fir'auna ma wato ya fi 'yan wannan ta'addar tausayi, domin shi Fir'auna maza yake kashewa, baya kashe mata. Sannan sai na tunani, to ai a zamanin jahiliya ana kashe yara, sai nan ma na ga shi ma bai kai munin wannan ba, domin su kuma mata suke kashewa suke barin maza. Da haka wanda ya yi ta'addanci ya haɗa yara maza da yara mata da uwarsu ya kashe su, ni ban taɓa karanta irin wannan ta'addancin ba a tarihi. Ban taɓa ganin rashin imani irin wannan ba. Ban taɓa ganin rashin tausayi irin wannan ba. Ban taɓa ganin wato rashin ta'ido irin wannan ba. Uwa a gaban 'ya'yanta ka kashe ta, ka kashe su.
Wannan babban musifa ce. Muna cikin halin ƙaƙanikayi. Kenan yanzu gidanmu ba security, hanyoyinmu ba security, ba mu da security a gida. Ka tafi wani guri, wani ya zo har gida ya kashe maka iyali. Ba a daɗe ba da yin fa irin wannan fa, wani shi ma fa ya fita, aka zo aka kashe matansa, aka ƙone su. Shi sa nake gaya muku, maganar tarbiyyar nan tana da muhimmanci. Kuma fa ba wani ne daga nesa ba ya zo, waɗannan 'ya'yan da muka haifa ban ba su tarbiyya ta addini ba, ban ba su ilimi na zamani ba, ba a ba su ilimi na addini ba, suka koma shaye-shaye da rashin sana'a da kallon fina-finan ta'addanci. Shi ya haifar musu da wannan abin. Ko mai aka sa su za su yi, ko mai aka sa su za su yi. Wani ya kashe uwarsa, wani ya kashe ubansa, wani ya kashe matarsa.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka kuka tsaya kuka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka ji waɗannan al'amura a halin yanzu suke faruwa dangane da wannan batu na wannan kisa da waɗannan mutane suka yi a yanzu haka, wanda muna fatan Allah ya ci gaba da tona asirin irin waɗannan mutane, domin tabbas idan har ana samun irin waɗannan mutane a yanzu haka, tabbas rayuwar nan ba za ta taɓa daɗi ba. Haka zalika kuma mutane da yawa za su shiga cikin wani hali sakamakon irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, domin kowa ba zai zauna a gidansa a cikin kwanciyar lafiya ba, zai yi ta tunanin wani zai zo ya ɗauki rayuwarsa. Hakan ne sa a halin yanzu ya kamata a ce in dai an kama irin waɗannan mutane da suke aikata wannan mummunan al'amari, kamata ya ce a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansu, a yanke musu hukunci a kan abin da suka aikata, wanda duk wanda yake da niyyar aikata irin wannan abu ba zai yi ba. Duba da irin yadda ya ga an yankewa waɗanda suka aikata ƙwaƙƙwaran hukunci, to shi ma ko yana da tunanin zai yi haka ba zai taɓa yi ba. Hakan ne sa mutane da yawa suke ta ba da shawara a kan wannan lamari na kisan kan da wannan bawan Allah ya yi. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka ji waɗannan abubuwa da suke faruwa a wannan unguwa ta Ɗorayi a jihar Kano. Muna fata Allah ya ci gaba da tona asirin irin waɗannan mutane, amin summa amin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.